Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani irin sabbin tone-tonen asiri da aka sake tonowa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Yadda dai asirin munafukan ƙasa waɗanda dai ba kishin ƙasa ba ne a gabansu, waɗanda dai kishin aljihunsu ne a gabansu, asirinsu ya fara tonuwa yayin da dai aka kama su sun yi almundana da tarin maƙudan miliyoyin sefa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A kuma zalika dai a yau ƙara jin wasu bayanan sirri da suka sake fitowa dangane da ƙasar ta Najeriya da haɗin kan Faransa tare kuma da haɗin kan Jamhuriyar Benin akan yunkurin ganin ana ci gaba da yi wa Nijar ɗin zagon ƙasa da kuma wasu sabon zarge-zarge. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu ya cilla zuwa ƙasar ta Faransa domin wani ziyaran kai da kai tsakaninsa da takwaran nashi wato Emmanuel Macron. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni musamman ma da irin yunkurin da ake yi domin ganin an sako ɓararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. A kuma zalika dai da kuma ficewar ƙasashen guda uku na AES daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Da dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, za dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Bayan da irin namijin ƙoƙari da gwamnatin CNSP ke yi gurin tabbatar da doka da oda da kuma walwalar 'yan ƙasa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da irin yadda 'yan ƙasan suka yadda da gwamnatin CNSP, wanda hakan ne da ya sa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ba su yi ƙasa a gwiwa ba gurin ci gaba da sanya ido ga waɗanda suke yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma masu almundanar kuɗin al'ummar ƙasa. Akwai irin almundana da kuma zarge-zarge da gwamnatin Nijar ɗin ta fara yi ma wasu 'ya'yan nata akan suna almundana, musamman ma dai aka yi duba da irin yadda ake safara mai a cikin ƙasar, inda a nan ma dai akwai wata almundana da take shirin ƙara bullowa. Amma dai bari dai mu fara zayyano muku ƙananan inda aka gano wasu almundanoni da aka gudanar a wasu ƙananan hukumomi na Nijar. Birane kamar su Abalatanot da kuma Tawa, Zandar da Yamai na daga cikin irin waɗannan wurare da sifetoci masu aikin bincike suka gano an handame ɗaruruwan miliyoyin sefa, kamar yadda ministan cikin gidan Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya bayyana. Wani bincike a ofisoshin magadan gari da na shugabannin rusassun majalisun jihohi a Nijar ya bankaɗo wawar maƙudan miliyoyin sefa, lamarin da ya sa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fara yunkurin damƙa batun a hannun hukumar yaƙi da cin hanci don ganin mutane da ake zargi da hannu a wannan almundana sun gurfana. Birane kamar su Abala, Tawa, Zandar, Yamai na daga cikin irin waɗannan wurare da sufetoci masu aikin bincike suka gano an handame ɗaruruwan miliyoyin sefa, kamar yadda ministan cikin gidan Nijar Janar Muhammad Tumba ya bayyana. Ya kuma zayyana wasu daga cikin da'irorin da ake zargin an tafka irin wannan almundana. Ya ce a da'irar Orafon miliyan 169 na sefa aka gano an salwantar da su, haka zalika miliyan 287 a Olalewa, sai kuma Zandar miliyan 355 da Tawa mai miliyan 244, wanda dai gaba ɗayansu an salwantar da su ne kuma ana ci gaba da bincike. Wasu 'yan ƙasa da muke nema jin ra'ayinsu sun yi na'am da matakin na gwamnati. Tuni aka damƙa wa hukumar yaƙi da cin hancin Kwaldef rahotannin ilahirin wuraren da aka riga aka kammala bincike, a yayin da ake jiran jami'ai su karkata bincike daga gudana a sauran yankunan domin damƙa komai a hannun hukumar ta Kwaldef, wacce za ta bi hanyoyin tsatso kuɗaɗen da aka wawure, in ji ministan. Shugaban ƙawancen ƙungiyar yaƙi da cin hanci na RNAC wato ARNAC, Umar Adamu, ya yaba da wannan ƙuduri, ko da yake a cewarsa akwai buƙatar gyara. Amma kuma ta bari a watan Fabrairun shekara ta 2024 ne shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya rusa majalisun ƙananan hukumomi da na jihohi watanni 9 kenan bayan juyin mulki da ya jagoranta. Ko a zamanin mulkin fararen hula dangantaka kan yi tsami tsakanin irin waɗannan wakilai da hukumomin kolin ƙasa, sakamakon zargin wasu daga cikinsu da rubda ciki kan kuɗaɗe ko karkatar akalar tallafin cimakar da gwamnatin tsakiya ke aikewa domin talakawa, ko da yake wasansu na danganta wannan rashin jituwa da dalilin siyasa, wanda kuma wannan rashin jituwan dai shine yake ci gaba da ƙara Shine kuma ke ci gaba da ƙara jefar da cece-kuce a wasu al'amura, inda dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ɗin da ta tsige shugaban hukumar yaƙi da cin hanci a cikin ƙasar, wanda da ake zargin shi ma dai tabbas akwai wata makarƙashiya da kuma almundana. Ko da ke ba a bayyana dalilin yin haka a hukumance ba, ƙwararru a harkar yaƙi da cin hanci na alaƙanta matakin da rashin gamsuwa da ayyukan hukumar, kuma a cewar su har yanzu da sauran gyara muddin da gaskiya ke yaƙin. A watan Satumban shekarar 2023 ne aka kafa hukumar yaƙi da cin hancin Kwallef don maye gurbin hukumar HALCIA, wacce ta gudanar da ayyuka na tsawon shekaru 12 da rabi na mulkin jam'iyyar PNDS Tarayya da ƙawayenta. A wannan lokaci Janar Tchiani ya naɗa hafsan rundunar tsaro ta jandarmar Kanal Abdulwahid Jibo a matsayin shugaban hukumar da ta ƙunshi wakilan alƙalai, lauyoyi da 'yan fararen hula, waɗanda kafin su kama aiki suka yi rantsuwa da Alkur'ani a bisa sharaɗin za su yi aiki da gaskiya tare da riƙe sirrin aikinsu na farautar mahandama dukiyar ƙasa. Sai dai kwatsam shugaban gwamnatin mulkin sojin ta Nijar ya tsige shugaban hukumar da mataimakinsa, lamarin da ƙwararru a yaƙi da cin hanci suka ce dama sun san za a rina. Daga yanzu hafsan tsaro na gandun daji Kanal Zenu Musa Agali ne zai jagoranci hukumar ta Kwaldef tare da naɗa wasu sabbin mataimaka. Ba dai bayyana dalilin waɗannan sauye-sauye ba, to amma 'yan fafutuka na cewa matakin ba zai rasa nasaba da wasu matsaloli da ke tattare da ayyukan hukumar ba. Masana sun yi gargaɗin cewa dole ne a ɗora hukumar ta Kwaldef kan turbar dokokin yaƙi da cin hanci na zahiri muddin ana son a cimma burin da ake hange. A watan Janairu da ya gabata tsohon shugaban hukumar ta Kwaldef ya sanar da cewa a tsawon watanni 12 hukumarsa ta samu biliyan 50 na sefa daga hannun mutanen da suka wawure dukiyar ƙasa. Amma wasu 'yan Nijar sun yi ta nuna rashin gamsuwa a bisa la'akari da maƙudan kuɗaɗen da ake zargin an handame a zamanin gwamnatin fararen hula, wato daga shekara ta 2011 zuwa lokacin da sojawa suka samu nasarar kifar da gwamnati a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ta dakatar da ayyukan ƙungiyar Red Cross a cikin ƙasar tata. Ƙungiyar ICRC, wadda gwamnatin Nijar ta dakatar da ayyukanta, ta fara aiki ne tun a shekarar 1990, inda take gudanar da ayyukan jin ƙai kamar a fannin kiwon lafiya da kuma fannin kula da 'yan gudun hijira da wurare da ake fama da matsalolin tsaro da kawo tallafi ga mutanen da wani ibtila'i ya shafa. A wani ƙudurin doka da ministan harkokin wajen ƙasar Nijar ta ɗauka, ta dakatar da ayyukan ƙungiyar ta ICRC, wacce a ƙarƙashin ƙungiyar akwai ƙungiya irin su Red Cross da dai sauransu, tare da rufe dukkanin wurarensu da ke cikin ƙasar Nijar nan take. Matakin da Imut Isufu na M62 ya ce ya yi daidai, inda wato Imut Isufu na M62 ya ce tabbas wannan mataki ya yi daidai. Sai dai wasu 'yan Nijar na nuna damuwa dangane da abin da suka kira illar da ke tattare da wannan matakin da zai raba ɗaruruwan 'yan Nijar da aiki da kuma dubban 'yan ƙasar da taimakon da suke samu daga wannan ƙungiyar. Wato wasu 'yan ƙasa dai sun fara ƙorafi akan cewa tabbas dakatar da wannan aiki da ake hakan zai jefa dubbannin 'yan ƙasa cikin wani mawuyacin hali, musamman ma dai waɗanda suke aiki a ƙarƙashin wannan ƙungiya. Sannan kuma ɗaruruwan mutane da dubban al'umma da suke samun tallafi daga wannan ƙungiyar su ma dai za su shiga cikin wani mawuyacin hali. Gwamnatin Nijar dai ba ta bayyana dalilin da suka sanya ta dakatar da ayyukan ƙungiyar ICRC ba. Saboda haka ne ƙungiyoyin fararen hula irin su Malam Abdu Mahmud ke ganin akwai buƙatar gwamnatin ta fito ta yi wa 'yan ƙasa bayani game da dalilin ta na ɗaukar wannan matakin kan wannan ƙungiyar na dakatar da su. Kawo yanzu dai ƙungiyar ta ICRC bata ce komai ba akan wannan matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka. Sai dai gwamnatin ta sha alwashin ci gaba da gudanar da bincike akan ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu na ciki da wajen ƙasar domin ɗaukar mataki akan duk wacce aka samu tana tafi da aikinta ba kan ka'idar sabuwar tafiyar da Nijar ta sa a gaba ba, fa tabbas za ta fuskanci fushin hukumar gwamnatin ƙasar.